وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بأرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ma yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis, daren Juma'a, yau 24 ga watan Jumadal Akhir, wata na shida jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1446, wanda ya muwafaka da 26 ga watan 12 miladiya shekara 2024 in saha. Muna nan cikin littafin na mai albarka, Kitabut Tauhid, na babban malami Fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Ma manta ba, muna nan a cikin fasalin tasi'u, fasali na tara, wanda yake magana akan an-nazaratul madiyya lil hayat wa fasid hadhihi an-nazara. Can satin da ya gabata mun tsaya cikin bayanai da malam yake mana dangane da da yawa daga cikin mutane cewa tunaninsu ya takaita ne akan zahirin duniya kawai, da abin da yake na duniya, na jin daɗin duniya, ba sa lura game da abin da ke ɓoye, ko ba sa lura daga dangane da abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Kenan abin da zai biyo baya shagala, da abin da zai biyo baya da santakewa da shantakewa da sakin jiki su ma a randa dangane da abin da ya shafi roman da duniya take ɗauke da shi, wanda yake ba tabbatacce ba. Har ma wannan yake jan su zuwa ga inkari da cewa akwai wata rayuwa bayan wannan rayuwa, kenan rayuwa ta barzakhiyya da kuma rayuwa bayan mutuwa. Suke cewa in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'uthin. Suke karyata tashin alkiyama. Allah madaukakin sarki, kamar yadda malam ya gaya mana, ya yi alkawarin narkon azaba ga duk waɗanda suke da irin wannan tunani wanda ya takaita a duniya kaɗai, ba sa tunanin makomansu. Ayar da ta zo cikin suratul Yunus, aya guda biyu, Ubangiji ta'ala yana cewa innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bi hayatid dunya wa tama'annu biha wal ladina hum an ayatina ghafilun. Sai ce ulaika ma'awahum naru bima kanu yaksibun. Nike jin nan muka tsaya ko mun karkar ayan wa qala ta'ala man kana yuridul hayatad dunya. Mun yi shida. Na'am. Ya salam. Dare na muka tsaya. Ya kamata ku rinka yin shaida. Dangane da dalilai da malam yake korowa na rusa irin wancan tunani wanda ya takaita dangane da abin da ya shafi jin daɗi da roman duniya, ya ƙara shiga da mu cikin suratul Hud, aya ta 15 zuwa 16. Allah ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, duk wanda ya kasance burinsa, manufar faɗi tashinsa ya takaita ne dangane da rayuwar duniya da kawace-kawacenta, dukkan wani kayan alatu na abinci da abin sha, ko dukkan wani kayan alatu na sanyawa da adanawa da shiga, da dukkan wani nau'in abin hawa mai kyau, da dukkan wani abin daɗi wanda ake ci a sha, ya zama tunaninsa yana zagayawa ne kaɗai akan waɗannan ababuwa. In kaga yana faɗi tashi to a kansu ne, in kaga ya tafi to su ya je nima, in ka gan shi a inda, in ka gan shi a wani to irin waɗannan wuraren ne. Amma duk wurin da yake akwai aiki ne za a yi dan neman lahira, ba za ka gan shi ba. Inda da za a samu inda take su ce nan muke, ai duniya ba mu zo mu wahala ba ko. Saboda haka sai zamana tunaninsu ya taƙaita a nan, sai shiga cikin faɗin shi sallallahu alaihi wasallam ta isa Abdul dinar, ko bawan dukiya, sai manzo Allah ya bautar da shi zuwa ga dinar. Me yasa? Saboda duk tunanin shi ya takaita akan abin da zai samu ne, ko menene shi baya kallo, in dai za a samu wani abu shi shikenan zai yi.
Sai zam ya koma, maimakon bawan Allah ya tattara rayuwar shi kakaf ya jingina zuwa ga Allah, a'a, sai ya juyar da rayuwar shi zuwa aka ya mai da akalan shi zuwa ga taro da sisi. Ba zai kyashi ba, ba za ka ga ya samu saiɓi da saiɓin jiki ba akan in dai za a samu to shi ko zai yi. Allah ya tsare mu. To amma lahira fa, oho, ba ruwan shi da wannan. Shi ne zai zo ya kwanta cikin dare ya ta bacci, ba ruwan shi da abin da shafa lahirar shi, ba ruwan shi da me ya aikata a da rana, balle ya makan shi muhasaba, ba ruwan shi da wannan. Da safe kuma in gari ya waye, ya tashi ya miƙe ya ji shi da lafiya, to duk hidima in ba duniya za a samu ba ruwan shi da wannan. Wani ma sallar safen ba zai yi ba, bai sallar asuba ba, ba ma zai sallar safen ba. In an ma matsa an tashe shi ne ya samu ruwa a buta ya tsaya ya ƙofar ɗakin shi, in an je an dawo a ga alaman ya yi sallah, ya yi alwala, shi kenan. Kuma ya koma ya kwanta ya mirsisi ya mindigis, ba abin da ya sha mushi kai. Amma da za a ce za a yi sikirini ne ƙarfe 6 a salatu makara ya tafi. Da za a ce za a je a yi wani aiki ne, za a yi zaɓe ƙarfe a salatu yana can, wani ma a wurin zai kwana. An gane ku? Yanzu da Allah, lokacin da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi da zaɓen shugaban ƙasa da sauransu, yadda ma'aikatan zaɓe suka kwana a wurin zaɓen, mata fa da maza, matasa da sauransu, kai in addini ne a wurin zaka gansu? Zaka gansu? Da wahalan gaske, da wahalan gaske. To amma da yake akwai ƙashin miya 20,000 ko 25, wallahi a nan suka kwana, a nan suka kwana da yawansu kuma mata, 'yan mata da samari, ta bar gidanta, ta bar kaza da kaza da kaza da kaza. Allah ya tsare mu. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, ta'ala ce duk wanda ya kasance bukatansa, burinsa, manufansa shine rayuwar duniya da kawarta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Allah madaukakin sarki ce za mu cika mishi ayyukansa a cikinta. Me yake nufi? Sai Allah ya baka ladaddakin aikinka a duniya. Duk wani abin da ka yi to baka da sakamako, sai a cika maka a duniya, sai a baka dama. Manufarka ka zo masallacin saboda kaza ne, manufarka ka yi kaza saboda kaza ne, manufarka ka je aikin haƙƙi saboda kaza ne, duniya ne. Sai zam duk manufarka na tsayuwa akan addini, in dai ta goma shi kake buƙata na duniya, shi kenan, sai a buɗa maka wannan hanyar, sai ka samu ta goma shi, ka samu abin da kake buƙata. Wahum fiha la yubkhasun. Ta'ala ce ba za mu rage mishi komai ba, ba za mu rage mishi komai ba na aikin shi, za mu ba shi cikakke a duniya. Don me? Dan ranar lahira baka da awu, baka da ma'auni akan wannan aiki. Sai Allah ya sanya mutane kamar yadda hadisin Muslim ya faɗa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi kafiri dama ranar alkiyama ta'ala yana cewa wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba a tsaida musu awu, ba musu awu, saboda dama su ba abin da suka tasa a gafa ce duniya, ba su imani da ranar lahiran ba, ba su imani da Allah ba a sau farko, balle ranar lahira. To saboda haka duk ya zama mazala sai ce to da yake shi Allah adali ne, duk aikin da arne ya aikata a duniya sai Allah ya bashi ladan shi tun a duniya, sai a buɗa mushi wani hanya. Saboda haka shine shi ma nan in ka zo kana wani aiki na lahira don duniya, shikenan sai a buɗa maka duniyan sai ka samu. Shi yasa Umar dan Khattab ko wasu daga cikin wani, na jin Umar dan Khattab Allah shi kara masa yadda, a lokacin da daula ta samu, in ya ga yadda sabai suka rayu a wancan lokaci a cikin talauci da sauransu, sai ya fashe da kuka. In ya zo ya ɗaga wani abu mai daɗi wadda yanzu shi gashi zai ci, ya ce Allah ya sa ba ladansa na lahira ne Allah ke ba su tun a duniya ba.
Wancan lokacin.
Ubangiji ta ce wa fi hala yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. To waɗannan mutane masu irin wannan aiki bisa wannan manufa, za su yi aikin ne don duniya, zai je itikafi ne saboda sadakan da ake badawa misali, zai je aikin hajji ne saboda abin da ake samu na zakka da sauransu, Duk dai ga yanan dai, duk wani aiki na lahira za ka yi ne saboda duniya. Ta ce ula'ika, waɗannan mutane masu waɗannan sifa su ne waɗanda laisa lahum fil akhirati illa nar, babu da komai a ranar gobe kiyama face wuta. Kenan babu wani abin da ta'ala zai saka musu da shi ranar gobe kiyama sai mai sai wuta. Wa khabitha ma sana'u, duk abin da suka aikata a duniya ya lalace. Allah madaukakin sarki ba zai rikodin ba. Me yasa? Saboda babu ikhlasi a ciki. Babu ikhlasi, ba sai dan Allah ba. Sun yi ne dan su samu duniya. Kamar ta'ala yadda ta'ala ya ce man kana yuridul ajilata aljanna lahu fiha ma nasha liman nurid. Duk wanda yake manufarsa, burinsa, bukatuwansa ita ce al'ajila, morewa jin daɗin duniya, ta'ala ya ce aljanna lahu fiha ma nasha, sai mu gaggauta masa a cikin ta abin da muke so, ba kuma abin da yake so ba. Shi yasa babu wanda ke samun abin da yake so. Komin jin daɗin ka, duk abin da ka samu a duniya ba fa yadda ranka yake so ka samu ba. Ko me ka samu ba fa yadda ranka yake so ka samu ba, sai dai ka haƙura, dole kai maneji. Babu mai samun yadda yake so. Yanzu a mustawanka, yanzu misali a mustawanka ce in ka samu mashin haiju shikenan, kai kana ganin kami kami ka tsira ko. To kana hawa haijun kuma sai ka ga kuma wata mai 307 ya zo ya wuce ka, sai ka ga ya keta ka, ya dama ka, ya shanye, sai ka fara tunani na wa ka samu irin wannan. Na'am. To da za ka je ka hau 307, sai kuma ka ga wata 'yar karaman kamar 307 amma ta keta naka, ta sha, sai ka fara, sai ka raina kanka, sai ka raina kuma abin da ke ciki. In ka samu wancan sai ka hango wata kuma. Duk abin da ka sani na jin daɗin duniya haka take. In ka samu kawai ka gode ma Allah, ka haƙura da ita. Amma wai ran da ranka yake so ne, ina ba ne kai. Aljanna ne kawai ta'ala ya ce lahum fiha ma yasha'u. Duk abin da kake so, yadda kake so, kana da shi aljanna. Waladaina mazid, Allah ya ce akwai ƙari a wurin su, daga wurin shi Allah madaukakin sarki. Allah ya ba mu aljanna da ƙari, ni'imar da ke cikin gidan aljanna. Wa khabita ma sana'u wa batilun ma kanu ya'malu. Ubangiji Allah ya ce duk abin da suka ce suna aikatawa ya rushe. Me yasa? Saboda kamar da aka ce babu ikhlasi. Shi yasa ikhlasi al'amari ne mai muhimmanci a rayuwar mutum musulmi. Yana daga cikin sharuɗa guda uku wanda sai in aikinka ya cika ake karɓa. In babu ikhlasi, duk abin da mutum ya aikin banza ne. Farko imani, sai ya zama kana da imani. Da aikin da zaka gina sai ka gina shi ƙarƙashin imani, shine asasin farko. Sannan na biyu, kai yadda Annabi sallam ya karantar. Sannan na uku, kai da ikhlasi. To in ka cika wannan sharuɗa kowane aiki shikenan. Amma in ka samu biyu, ga imani, ga yadda Annabi ya koyar, babu ikhlasi har yanzu, to sharadi bai cika ba, babu aiki karɓaɓɓe. Shi yasa riya matsala ce. Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, yana wata addu'a: Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa amali min riya wa lisani anil kadhib. Kai ƙoƙarin wannan addu'o'in da matara kama da irin su, Allah ya tsarkake mana ayyukan mu daga riya. Saboda riya hadari ce, ta fi shirka hadari babba. Da Annabi sallam da ya kalli tarin sabai ya ce lalle abin da na fi jin muku tsoro shine ƙaramin shirka. Suka ce menene ce riya? Manzo ya fassara ta ita fi buya akan bakin takon bakin tururuwa akan bakin dutse a cikin duhun dare. Riya ta fi takon tururuwa buya daga ganinka, takon tururuwan baka akan bakin dutse a cikin duhun dare. To riya ta fi wannan takon tururuwan buya. To kaga ko tururuwan ne a cikin duhun dare zaka ganta, bare footstep ɗinta da ranar ma ya zaka gano? To riya ta fi ta buya. Shi yasa sai ta zo ta kara da mutum, ta watsa aikin shi. Allah ya tsare mu daga riya. Malam ya ce wa hadal wa'id, to waɗannan narko da Allah madaukakin sarki ya faɗa a waɗannan surori guda biyu, suratu Yunus da suratu Hud, yashmilu ashabi hadhihi an-nazarati sawa nazara, Ya ƙunshi, ya tattaro, ya sarkafa wuyan ma'abuta wannan tunani wanda suka takaita a duniya kadai. Wannan ina ka fito duniya, ina zaka duniya, sawa'un, duk ɗaya ne. Kanu min alladhina ya'maluna amal al-akhirah, sun kasance cikin waɗanda suke sallah, suke azumi, suke zakka, suke aikin hajji, suke sadaka, suke kaza, suke kaza. Yuriduna bihil hayatid dunya, amma ba abin da suke buƙata face yabo da jinjina da kambamawa da samun wani tagomashi na rayuwar duniya. Almunafiqina wal mara'ina, kaman munafikai da kuma ma'abota riya masu yin aikin su dan a gani, ba dan Allah ya gani ba, dan mutane su gani su yabe su. Wal mara'ina bi amalihim aw kanu min al kuffar, duk ɗaya ne ko sun kasance daga cikin kafirai waɗanda suke ba su yi imanin ba. Daga munafikai da almura'in bi amalihim duk sun yi furuci da imani ko kuma sun yi aiki a zahiri. Sai dai bambancin munafukai da mura'in, su wa'incan ƙudiri ce ta saba ma furuci, su ma wa'innan manufar ta saba ma aikin. Kaga yadda suka yi kamanceceniya ke. Aikin ya kamata a yi don Allah ne, amma sai suka yi aikin manufarsu ba don Allah ba. Kaga zahiri ya saba ma baɗininsu. Su kuma wa'incan sun furta kalmar tauhidi da baki, amma zuciyar akasin haka. To kakab, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, haka ta Allah ya faɗa. Munafikai suna da ɗan ƙasa na wuta, dukkan sauran kafirai suna saman su ne. Haka nan kuma almara'in su ma haka. Allah madaukakin sarki zai kore su ranar lahira. Duk wanda yake riye da aikin shi, Allah zai tafi zuwa ga waɗanda kuke ma riye da aikin su, ku shin za ku samu lada a gurin su? To in Allah ya kore mutum, ina za shi? Ina za shi? Ai sai dai tafi wuta. Wa kuma zai karɓe ka? Babu wallahi. Ba Najeriya ba ne, ba Najeriya ba ne, ba duniya ba ne. Idan Tinubu ya ce ka bar Najeriya, sai ka koma Nijar, ko ba ma sai ya ce ka bari ba. In ga gono go, sai ka tattara kayan ka shiga mota ka tafi Nijar. Ko je ka nan, me sunan shi, wurin angon iyaye ko angon menene, zaka ga mota lodi lodi take kusan kullum ana tafiya Nijar. Kaga wanwan kenan. A kwanakin baya su ne suke shigo gunguntowa su zo Najeriya, yanzu kuma ga ɗan Najeriya yake tashi tafi Nijar. Can rayuwar ta fi jin, ta fi daɗi, ta fi sauƙi, ta fi balance. Allah ya samu dace. To shi yasa Allah madaukakin sarki akan masu riyan nan ya ce fa wailil musallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un al-ma'un. Allah ya ce narkon azaba ya tabbata ga masu sallah waɗanda suke shagala, suke saibin kafa, suke rafkana daga sallansu, ba sa yin shi lokacin da ya dace. In kaga sun miƙe sun yi sallah, to a gidan biki ne ko suna cikin jama'a. Lokacin sallah na yi, sai su ce lokacin sallah ya tashi a yi sallah, amma da za a basu su kaɗai ba za su yi ba. Saboda mene? Yura'un, suna yin sallah ne dan a gani. Wa yamna'un al-ma'un. Allah ya tsare. Hadisi na Imam Ahmad da ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, maza yake cewa ko wanda zai tashi yana sallah, tun daga kabbara har sallama mala'iku tsine mishi za su dinga yi. Me yasa? Saboda ba dan Allah yake yi. Allah ya tsare. Malam ya ce to wannan hukunci narkon azaba ya game waɗanda suke munafukai da masu riya da ayyukansu. Aw kanu min al-kuffar alladhina la yu'minuna bi ba'thin, ko kuma sun kasance daga cikin kafirai ne arna wanda ba su yi imani da tashin alkiyama ba, wala hisab, kuma ba su yi imani da hisabi ba, cewa Ubangiji zai tattara ayyuka na mutane ya yi musu hisabi, ya auna ayyuka kyawawa da munana, a tsaye da sikeli dan a yi hisabi akan ayyuka, ga halin ahalin jahiliyyah wal mazahib al huddamah min ra'smaliyya wa shu'iyya wa ilmaniyya. Amma dai wanda shine hali da dabi'a na mutanen jahiliya waɗanda suka rayu kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka rayu akan tsari na bankaura, tsari wanda yake na rayuwa wanda yake na shirme da haɗaka, wanda ba su da wani makoma, ba sa tunanin wani makoma a gare su.
Kawai su suna rayuwa ne kawai a duniya. Kamar yadda akwai masu irin wannan tsarin rayuwar. Su da ma jahiliya ba san wani akwai Allah ba. Yau ma akwai wanda suke cewa in ka mutu a Najeriya sai a tashe ka, mai canza gari za ka yi, sai a tashe ka a Iraki, shikenan, ko canza kasa za ka yi. Wasu ma suka ce in ka mutu a ɗan Najeriya, in kai mutumin kirki ne, ka zama mutumin kirki, sai a tashe ka a matsayin mage, sai a canza halittar koma mage, sai ka sha shagali kana mage ko kare, Allah ya tsare. In kuma mutumin banza ne, sai a sake halittar mutum jaki ko wata dabba wanda za ta sha wahala. A wannan ai hauka ne. Waɗannan masu abota waɗannan masaba ɗin wanda musulunci ta zo ta rusa su, ta fatali da su, kamar asmaliya, ɗan capitalism kenan, a tara ko ta halin kaka, capitalist masu tatsi Jinin, masu tatsa talakawa, a tara kuɗi a matse su, ya zama kullum ƙoƙarinsu mutane su zama kashi biyu: in ba dai talaka ba to mai kuɗi, in ba mai kuɗi ba talaka, ba tsaka tsaki, ba middle class, kawai daga sama ne sai ƙasa, shikenan.
Najeriya.
In ba ka cikin 'yan sama bourgeoisie, to shikenan, kai kana cikin masses. Amma wani wanda yake ya yi balance tsakanin shi da can, wanda har zai iya kai hannu wanda yake kusa da talakawa ya taimaka musu, to ƙoƙari yake a share su. Shi yasa za a fito da wasu policy ga su nan barkatai, wanda a hankali a hankali zai haifar da waɗannan matsalolin da ake magana. Da kana da jalin miliyan 3, to yanzu jalinka ya dawo ko miliyan 1 baka da shi. Misali, sana'ar da kake, tax ya yawa, inflation da waye, ba gaira ba dalili. In ka je kasuwa ka dawo, in ka koma baka isa ka siyo kayan da ka siyo ka siyar, baka isa ka siyo kayan da ka siyar ba, adadin shi sai ka rage. Da za ka koma da kuɗin ka gobe, sai ka rage adadin kayan, ka sake koma sai ka rage adadin kayan, ka sake koma sai ka rage. Tun kana so 100 sai ka dawo 50, daga 50 sai ka dawo 30, daga 30 sai ka dawo 20, daga 20 10, daga 10 kuma sai a ce ai abin ya fuskara, Allah shi kyauta. Kaga yanzu ku yanzu an deleting
States ɗin da kuke
systematically, an yi deleting ɗin ku. Kuma mai dalili? Tsari ne na capitalist, yan jari hujja. Su a ɗabi'arsu, shi ya ka'idansu, kullum mawadaci, masu kuɗi a wurinsu su ƙara yin kuɗi. Ya aka ce mawadaci, su ba irin wai mai kana da biliyan 3 ko biliyan 4 ba, kai ka talaka ne ka yi, ba wanda suke kallo ba, ba shi suke ba a saka cikin lissafi. Ai yanzu a ce kai ne na kaza a masu kuɗin duniya, ai mai biliyan 1, miliyan 3, 30, biliyan 3, ai su ne middle class ɗin. Su ake so a yi wiping ɗinsu daga cikin talakawa. To ya zan ba wanda zai iya kai hannun shi ya taimaka ma talaka, ko babu wanda talaka zai kai kukan shi. Yanzu ya fi kuɗi a duniya a Najeriya? To yanzu ina aka kai shi ka ce ya taimaka maka? Faɗa mu.
Wane gari?
Eh, in kai talaka kana cikin matsala yanzu, ina za ka je ka ce ya taimaka maka? Ba za ka gan shi ba. An gane?
Na kusa da shi ma.
Na kusa da shi ma ba ka gan shi ba. Rasmaliya wa shu'iyya da kuma 'yan communism, wanda duk komai za a tattara a mallaka ma mai gwamnati ne. Yanzu komai ba mai shi sai gwamnati. Kawai haka nan za ku rayu, kowa zai ci gwargwadon aikin shi, gwargwadon hawa da saukanka, gwargwadon abin da za ka ci. An gane? Haka za a baka dan san maka komai na shi yayi. Amma su je ka ga yadda suke rayuwa,
Cikin jin daɗi.
Yadda suke jin daɗi. In baka misali, wace ƙasa take ɗabbaka wannan communism ɗin?
China.
China, banda ita.
India.
Taiwan, banda ita.
Philippines.
Banda ita. South North Korea ko?
South Korea.
Tana yi. North Korea dai tana yi. To ka je ka ga tsarin shugabannin ƙasashen nan yadda suke rayuwa da wurin da suke rayuwa, ka kalla, sai ka ɗauko hoton inda talakawa kuma suke rayuwa. Yadda talakawa suke layin biredi, haka su biredin ake ba su.
Ka je ka ga irin rayuwar da suke, rayuwa ce wanda take lavish life na morewa sosai fiye da yadda kake tunani, wanda ya fi na mai kora shafa, ya fi mai kora shafawa. Kuɗi na al'umma ne, to amma su ne al'umma. Talaka za a baka daidai abin da za ka ci ka rayu ne, eat and survive, amma su ba eat and survive suke ba. Wai ilmaniya, da kuma masu aƙidan ilmaniya, wanda su kuma ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini, kawai kishin ƙasa, yan kishin ƙasa, nationalism, nationalist, nationalism, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini, ƙasa kawai. Yasa duk wanda ya zo yana campaign, ni a fahimta na, yasa menene yasa ƙasa a farko? Me suke cewa ma? Wani turanci suke amfani da shi suna campaign, suna sa a poster su? Kaki na manta turancin da suke amfani da shi. Menene first ko? Maimakon a ce people first, sai su ce nation first ko?
Nation.
Yawwa. Maimakon su ce people first, jama'a su ne a farko,
Priority.
Priority su yana kan mutane ne, sai su ce a ƙasa ita ce a gaban farko, ƙasa ita ce a gabanmu. To ƙasa ba wannan geographical location din fa ake magana.
Titi.
Shine fa landmass ɗin su ake magana fa. To mutanen da ke cikin garin fa, wanda suke rayuwa, su suka samar da ƙasa. Ba ruwanku da su, ba ruwansu da su. Maimakon ce al'umma fa a farko, kaga kenan abin da constitution ta faɗa, kaga za su tasa a gaba. First two priorities for in na gwamnatoci, musamman a jihohi, suka ce welfare and what? Security. To kaga suwa za a yi ma welfare? Al'umma. Suwa za a ba provide ma security? Al'umma. To sai suka ce ƙasa farko. Me ƙasan?
Landmass.
Me ƙasan? Landmass ne. Amma aka ce al'umma a farko, shikenan za ka ga salo ne na gwamnati isu Sardauna, su al'umma ne ake ma ake ginawa. Su Sardaunan Zamfara, Yariman Bakura, sai Yariman Bakura kai, kaga al'umma ne farko, su ake ginawa. Saboda in ka gina al'umma, su al'umma za su gina ƙasa. Amma ka kashe al'umma, to ina za ka gina ƙasan? Ka yi titi, aikin banza. Su za su hau titin? Su za su hau titin? Da ma a ce masana'antu ne ake kafawa, kaga dai al'umma ake ginawa ko? To amma ka yi titi, mutane suna ci yunwa, to wa zai hau titi?
Ka yi titi ka sa 'yan Kastiliya.
Allah ya tsare mu. To duk wayannan wasu tsare-tsare ne wanda suke yin shi, wanda suke rayuwa a kai, wanda ba ruwansu da tsari na addini, ba ruwansu da Ubangiji ta'ala. Kawai in ka gansu sun kafe akan wani abu mai kama da gaskiya, to kakka taɓa raba ɗauka cewa wai lahira ne Allah suke kallo. A'a, wannan kwamaranci ne. Ka san kwamaranci ko na Bahaushe? To kwamaranci ne kawai, wai ba Allah ne ba shari'a suka kalla ba suke wannan. Kwamaranci ne kawai suka hau kai, shi ne yasa sai ga kaman wani abu suna kiyaye wasu ababuwa, ba wai addini ne yasa suke kiyaye ba. Saboda haka shi yasa in aka shiga wani lungu sai ga addini ya gabas sun yamma. Gani yanzu akwai wani da ya yi magana wanda daga shi ya samu farin jini a cikin manya-manyan 'yan Najeriya lokacin da ake ta gwagwarmayar shari'a ko ya fito, shi kaɗai ya iya fitowa ya ce ai tsarin mulkin Najeriya ta ba kowa ya yi mai ya yi addinin da yake so, wanda yake shari'a mishi kaza kaza. Ya farin jini sosai ko wani daga cikin manyan 'yan Najeriya lokacin da aka yi ta magana akan tsarin shari'a ɗin nan, ana ta inkari arna, ba shi ya fito ya ce musulman Najeriya suna da 'yanci ba, constitution ta ba kowa dama ko? Ya magana sai ya samu farin jini, sai ana kallon zai wa musulunci mai zai wa musulunci aiki. Amma da yasa to da yake dama ba kishin musulunci ne ba, musulunci ya sa shi, kishin musulunci ne asali ya sa shi wannan magana. Wannan tsarin da suke tafiya a kai ne na kwamaranci kawai, yan sifikin an gane, yan wa'innan cycle din, eh.
Yan wannan click ɗin.
Yawwa. To amma da suka samu dama, tashin farko Kudin aikin hajji ya koma tashin farko sai wani tashin goron zabi, ba haka ba ne? Aka ce ba dole ne ma kowa ya je bayi ko? To inda addini ake ma da ba ya kawo ko? Wani yake cewa da ake ta cewa an ba da hutu ranar Juma'a, eh kaza kaza, ba musulunci aka yi ma wallahi, lissafin su ne. A tashin farko sigarinin da azumi aka sa ana cin wannan bala'i, aka yi mishi magana ya ce a'a, Allah shi kan babanta ne Malam Usman, shi tallafi da ake ba talakawa na azumi ya soke, ya fito shi kaɗai ya fito ya magana. Malam Usman babanta ne, kun manta? To kaga wancan mai wannan tsarin inda addini ke ma zai cire waɗancan? Ba zai cire ba. Saboda kai na in kaga sun yi wani abu, Allah ka taɓa tunanin saboda Allah suka yi, tsarinsu ne kawai suke so su kare wata manufa suke da shi. Amma kakka taɓa tunanin wai musulunci suka kalla suka yi, kakka taɓa tunani. Ilhasali ma kamar yadda za a ce yanzu ana hutu ran Juma'a, kakka ɗauka wani ta goma shi aka ma bid'a ne ma wannan. Ka nema a sa maka hutu ran Juma'a bid'a ne. Iya abin da Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. In an kira sallah ne ku bar hidiman ku ku zo.
Wabtagu.
Wadhurul bay zalikum khairul lakum in kuntum. Aka ce in aka gama sallah fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kaga ba maganin kai a matsayin ka na musulmi ka ce dole sai ka rinka agitating sai an baka hutu ran Juma'a. Wa ya ce maka ai maka hutu ran Juma'a? Allah ya sa mu dace. Malai ya ce ulaika lam ya'rifu qadar al-haya. Waɗannan mutane masu tafiya akan wannan tsarin ba su san darajar rayuwa ba. Wala ta'du nazaratihim liha laha. Haka nan kuma tunaninsu ba sa ƙetare wannan rayuwa ta duniya, balle har su jira rayuwar da za su yi a cikin kabari, balle su zarce zuwa ga abin da zai faru ranar gobe kiyama an tashi su gaban Allah. Malai ce an takuna ka nazaratul bahai, tunanin shi bata kasance face, tunaninsu ba su kasance face kamar irin na dabbobi, kawai abin da ke gabansu su suke kallo. Dabba tana tunanin in ne kaza me zai biyo baya, ba ta tunani. In ne kaza me zai faru, ba ta tunani. Wannan da abu kaza ya faru da shi me dalili, ba ta wannan tunanin. Gani? Yanzu misali idan ta zo ta ga shinkafa samfarera, tinkiya ta zo ta ga shinkafa samfarera ko kadduwa, da Allah me za ta yi? Da mamusa za ta yi, ta ci ta ci iyacinta ko tefan tana gan matsa gaba ta ga ruwa, za ta yi tunanin me zai biyo baya? Me zai biyo baya kuwa?
Kama ta za a yi.
Eh, a ka sa abin da zai biyo baya?
Rayuwa.
Ai mutuwa za ta yi, cikinta zai bambare, za ta mimmike ta sankare, in ya zo da kwaron kana ta mutu ko a yanka. An gane? To kaga rayuwar dabbobi kenan. Kuma ita ta yi haka a nan wurin ta mutu, da wata tinkin ko kadduwan za ta zo ta ga tarin shinkafan, ga wata nan ta mimmike ta mutu, za ta kalla me ya samu wannan, ko ita ma za ta dumbuza ne?
Ganima.
Dumbuza ita ma za ta yi, in ta maza ita ma ta shawarar ita ma ta miƙe. Haka dabbobi suke. Saboda haka ba sa tunanin me zai biyo baya akan abin da suke rayuwa akai. Bal hum adallu sabila. Malai ya ce kai, sun fi ma dabbobi azama batattu da zama dolaye da marasa kan gado. Sun fi dabbobi bacewa akan tafarki. Sun fi dabbobi ke na rashin tunani da rashin lissafi. Me yasa? Saboda ai shi dan adam yana da hankali, yana da tunani. Da hankali da shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya bambance tsakanin mutum da dabba. Hankali, tunani, da shi ne Allah ya bambance tsakanin mutum da dabba. Wanda kai za ka yi aunawa ka tantance, ka hanga, ka hango, ka auna, ka je ka dubo, ka ga me ya kamata, me zai biyo baya, me natija, me akibar. Amma su ba su da wannan, shi yasa komai kawai za su yi. Ya ce li'annahum algaw uquluhum wa saharu taqatihim wa dai'u awqatihim. Me yasa malam ya ce sun fi dabbobi lalacewa? Saboda sun watsi da hankulansu. Baiwa da Allah madaukakin sarki ya musu na hankali sun jefar da shi, ba sa amfani da shi. Hakanan sun tozarta dukkan wani dama Da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na su yi tunani, dukkan wani dama da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su su ci riba, su yi amfani da wannan dama don cin riban rayuwarsu na duniya, don samun kyakkyawar rabo a lahira, wanda duk wa'innan al'amuran su dabbobi ba su da shi. Hakanan sun tozarta, sun lalata lokutansu akan shirme da hayaniya. Sai mutum ya zo ya zauna yana ta lissafi, yana ta gaddama shi da ɗan uwan shi, a yi aminti 30 da Dangote da BUA wanne ya fi kuɗi. Minti 30 ana gaddama. Ko wasu ma 'yan ƙwallo ne, a ce da Messi da Ronaldo ko wanne ya fi iya ƙwallo misali, ko da kaza, a dinga gaddama minti 30. Kaga ya tozarta tunanin shi, ya tozarta lokacin shi. Wannan minti 30, ina ma a ce salatin annabi ka dinga yi, ina ma a ce subhanallah ka dinga yi, kai gwanda ma ka yi shiru, kai shiru, kai tattalin wa'annan kalmomin da harfofin, kakka tozarta su, kai asaran su wurin shirme. Shi yasa idan kai magana ana so a ji abu ne mai kyau ya fito da bakinka, in kai shiru, wannan shiru ya zama kana zikirin Allah ne, kana tafakkuri na ayoyin Allah madaukakin sarki. Abin da ya kamata kenan, kana zikirori. To amma sai mutum ya ɗauki lokaci mai tsawo ya ɓata akan abin da yake bai amfani, ba zai amfani shi ba. Yanzu fa tasbihi da azkar bayan sallah yana gagaran mutane da yawa, amma suna da lokacin shiga Facebook, suna da lokacin shiga TikTok, suna da lokacin shiga WhatsApp, suna da lokacin chatting a duk irin waɗannan pages ɗin, amma ba su da lokacin da za su buɗe littafi su karatu, ko a buɗe littafi su buɗe a makaranta ko a masallaci su karatu, sallan magarba ne ko sallan asuba. Sai ga kuma in sun fita daga sallan asuban nan kafin ƙarfe 7 ba fa inda za su je, za su je gida ne su ci gaba da surutu. Wani ya kunna rediyo yana jin BBC. In ka ce daga lokacin da ka fara jin BBC zuwa yau shekara 30, dan Allah faɗa mana abin da ka amfana da shi, me wani tasiri ya maka? Ina yake nuna? Sai dai ba ta rai, bakin jini, hawan jini kila ma ya kai ya sa kai da bulokin hawan jini, saboda duk labarin zaka ji miyagu ne, ba masu daɗi ba. Ina tasbihi kake yi? Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya sa mu dace. Saboda ka shi yasa wani daga cikin magabata aka hikaito, kamar yadda Sheikh Jabir Al-Jazairi ya kawo a cikin littafin sa Minhajul Muslim, a fasalin shi na 9 nake jin, a fasali ko na 7 ne, al'adabu ma an-nafs, da ya kawo hanyoyi da matakai da zaka ladabtar da zuciyarka, sai ya kawo babin muhasaba. Ya kawo sai na Umar in ya koma gida da daddare, kamar da malamai suke kawo, yakan kama kafan shi ne ya ɗauki sanda ya buga kafan, ya ce ina da ina kika je yau, faɗa mun abin da kika aikata, kin ci nasara ko kin ci riba ko kawai kin ɓata lokaci ne a cikin shirme. Zai nazari ya tilawan duk aikin da ya aikata daga fasafe zuwa lokacin da ya shiga gida ya kwanta, sai ya fitar da natija cewa kai, sakaci yau kafan nan kika yi, baki abin da ya kamata ba, saboda ka baki ba bacci. Sai ya sake fita, sai ya yi ayyuka masu kyau, sannan ya dawo ya ce to yanzu kiya iya kwanta ki bacci. Ahnaf bin Qais shi kuma in ya koma da daddare kamar yanzu, sai ya je kunna a ci balbal, sai ya ɗauko yatsan shi sai ya kara a wutan, sai yatsan shi zafin wutan ya fara nasa, sai ya ce to kin ji fa, kin ji fa, kai Ahnaf, kaji zafin wutan duniya. Ma hamalaka, me ya ɗauke ka, ala fa'ila kaza wa kaza, akan aikata kaza da kaza, me yasa ka aikata kaza da kaza, ka ji fa wutan Allah fa. Wani daga cikin magabatan marere yake zuwa, in ya ɗauki zafi sai ya kwanta ya birgina, ya ce ki ɗanɗana, ya ce wannaru ashaddu harran, amma wutan jahannama ta fi tsananin zafi akan wannan, ɗanɗana ki ji. Duk muhasaba ne. Kai wani ma tafiya yake yi, ya zo ya ga wani an gina gida, wani ƙato gida mai kyau, sai ya tada kai sai ya kalli gidan, sai ya ce kai, wai yaushe aka gina wannan gidan? Kawai abin da ya tambaya kenan. Sai kuma yana zargi kansa, ya ce kai ke baki me kai ki tambaya akan abin da ma baki ba ruwanki da shi, to me shafe shi? An gane? Ya ce sai ne miki hukuba. Ya ce sai da yi, suka ce sai da ya shekara guda cir yana azumi, Saboda ya ladabtar da bakin shi, ya hana ta abinci ta hanyar azumi na wata guda, shekara guda cir, shekara guda. Wani na tafiya da ya ɗaga kai ya ga wata mata, ya ga tsiraicinta, ya samu tafin hannun shi ya maka mai fuskan shi. Na ga saboda fushi da jin ganin haɗarin da yake kai, ya mari fuskan shi, idanuwan shi ya tsiyaye, ya ce gwamma haka, gwamma haka. Saboda ke mai saurin mai gaggawa ne zuwa ga kallon abin da mai riska ne zuwa ga abin da yake cutar da ke. Ya ce gwanda haka. Ka san Bin Baz makaho ne, haka aka haife shi. Cikin tambayoyin da aka yi mishi, akar makallahu, yanzu kana da wani jin wani kaikai a zuciyarka? Saboda ya ce shi ko regretting na sakan ɗaya, na dama da takaicin cewa bai gani, shi bai taɓa ba, bai taɓa ba. Saboda haka sai aka ce to idan da Allah zai dawo maka da ganinka kana so, ana ba maka wannan da girman shi fa, muftil am na Saudiya fa, sai ce inda Allah zai samu shi da ganin shi, abu ɗaya ne yake so, Allah ya bashi wannan daman a tafi da ganin. Dan a wancan ya ce ko ba komai ya huta da dukkan wasu fitintunu da ido ke jama ɗan adam. Ya ce abin da yake so inda Allah zai damu shi da idan shi shine a damai da idan shi ya kalli Ka'aba, ya ganta, ya ga wannan ita ce Ka'aba, a zara ganin kawai. In Allah ya mishi haka, da Allah zai mishi haka, to shi ke so shine zai ce Allah ya damai da ganin shi. Amma ya sallama yadda yake. To yanzu dan Allah ka kalli wannan muhasaban da waɗannan bayan Allah aka ce suke hawa kai. To yanzu ka kalli, ka auna kuma da rayuwarmu yanzu. Kana buɗe wayanka, Allah kaɗai ya sa abin da aka gani. Ko ba ka ba ne? In muka zauna mu dinga gaddama, ba ka ba ne? Eh, to kaga duk tozartar da rayuwa ne ai. Allah ya tsare mu. Mu san abin da ya zo da mu duniya shine bauta mu Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa daiqu awqatihim fi ma la yabqa lahum, cikin abin da ba zai tabbata tare da su ba, wala yabquna lahu, kuma ba za su tabbata tare da shi ba. Duniya za ta kare ta baka, ko kai ka kare ka barta, ɗayan biyu ne. Ko dai ka tafi ka barta da duk ni'imar da jin daɗin, duk abin da kake jin daɗi, ko dai ka tafi ne ka barta, ko su tafi su baka. Dole sai an yi ɗaya a cikin biyun nan. Walam ya'malu almas walam ya'malu masirahum alladhi yantadhiruhum wala budda lahum minhu. Hakanan walam ya'malu kai limasirihim, ba su yi aiki dan makomansu ba lahira, kamar da Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Haka nan rai ta duba ta kalle me ta aikata dan gobe, me ta tanadar makanta wadda za ta ci riba da shi ranar gobe kiyama. Allah yake jan kunnin mutane akan haka. To su ba ruwansu da wannan, saboda haka za su kwanta da darasi ta bacci, in sun tashi da safe kuma su yi ta hidiman duniya, ba abin da ya sha musu kai. Alladhi yantadhiruhum wala budda minhu, makomasu wanda yake jiran su kuma babu makawa, dole su kowa sai ya gangara zuwa lahira. An gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai mu tsaya a nan insha Allah. Satin da zai zo sai mu ci gaba daga inda za mu tashi. Malam zai ci gaba da mana bayani har yanzu tantancewa akan bambanci tsakanin mutum da dabba. In mutum ya lalace to gwanda dabba da shi. To kuma a ce mutum gwanda dabba da shi, kaga akwai matsala ai. To saboda rashin amfani da hankali shi ke sa mutum ya zama ya lalace, lalace wanda ya fi dabba. Shi yasa ranar lahira za su ce menene? Menene yau mai kula yau mai yanzu mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Sai ya gummace ina ma a ce jakin anguwansu ne ko kazan gidansu ne ya rayu kamar ta. Sai ya gummace wannan. Yanzu duk wani dama da daraja da Allah ya bashi a yau zai regretin, zai nadaman wannan dama a ce ya fito a matsayin mai kaza ne ko jaki ko me ko kare. Ya mana in karen wance ya ciji wancan za a ce rama ku zama turbaya, ba shi kenan ba, sai ya gummace ya zama su. To kaga ko ai ba kanta. Allah ya tsere mana imaninmu, Allah ya daidaita mana tunaninmu da hankulanmu, ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.